Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, kada ku dubi waɗanda suke ƙasa da ku, kada ku dubi waɗanda suke sama da ku. Wannan shi zai sa ku gode wa ni'imar Allah, ba za ku wulaƙanta ta ba, ba za ku rena ni'imar Allah da ya muku ba. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, wannan wasiya ce mai matuƙar amfani, nasiha ce wacce take ta tattari alkhairi mai ɗimbin yawa. Hanya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna wa bawa yadda zai zanto mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga ɗimbin ni'imomin da ya masa. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan hadisi nashi yana kwaɗaitar da mu akan gode wa ni'imar Allah da ya yi mana, da yadda da cewa wannan ni'imar daga gare shi take, sannan da labartawa da ita da kuma ƙoƙarin aiki da ita cikin abin da zai kusanta bawa zuwa ga Ubangijinsa. Babu shakka ni'ima, babu shakka godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala shine tushen bautar Allah, kuma shine tushen duk wani alkhairi, shine abin da yafi zamowa wajibi akan bayinsa. Duk abin da bayi suke ciki na ni'ima ta zahiri ko ta baɗini, ta fili ko ta ɓoye, to daga Allah subhanahu wa ta'ala take. Allah yana cewa fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duka wata ni'imar da ke tare da ku daga Allah take. Don haka duk wata ni'imar da bawa yake ciki, to ya sani cewa ba ƙoƙarinsa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba iyawarsa ba ce, ba don ya fi kowa cancantar wannan ni'ima ba, Allah ne ya ga dama ya bashi. Ubangiji shi ne wanda yake zuwa da alkhairai da kyawawan al'amura, shi ne yake ijiye dukkan, yake tura duk wani mummunan al'amari, shi ne ya cancanci a yi masa godiya, a yi masa da'a. Don haka a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiryar da al'ummarsa zuwa ga wannan hanya mafi amfani da za ta sa bawa, da za ta taimaka wa bawa wajen gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne bawa a kowane lokaci ya riƙa duban waɗanda suke ƙasa da shi, waɗanda ya fi su hankali ko ya fi su abin da zai kai cikinsa, ya fi su samu, ko ya fi su lafiya, ko ya fi su zaman lafiya, da sauran dangogin ni'ima daban-daban da Allah yake wa bawansa. Har kullum bawa ya dubi waɗanda ba su kai shi ba a cikin ni'imar da Allah ya bashi. Wannan duba shi zai sa shi a koda yaushe ya yawaita gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yawaita yaba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya cancanci a yi masa wannan yabo. Domin haka bawa zai zanto koda yaushe cikin godiya ga Allah, sannan kuma koda yaushe kuma Allah yana ƙara masa. Domin a kullum bawa ya dubi na ƙasa da shi, zai ga akwai dandazon al'umma waɗanda ba su kai shi ba a yanayin da yake ciki. Da yawa daga cikinsu suna fatan ina ma su samu irin abin da ya samu ko kusa da abin da ya samu na dukiya ko na arziki ko na halitta ko na ɗabi'a ko na lafiya ko na zaman lafiya. Ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan godiya mai yawa, ya ce alhamdulillahi alladhi an'ama alayya wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ya riƙa yi wa Allah godiya, yana cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mun wannan ni'ima ya kuma fifita ni akan da dama daga cikin halittarsa. Ya duba zai ga ƙasa da shi akwai waɗanda suke da dama ba su samu lafiyar hankali yadda ya samu shi ba, wasu suna nan sun rasa hankalinsu ma gaba ɗaya. Ya duba zai ga wasu da dama ba su da abin da za su kai lomar bakinsu, shi yana da abin da zai ajiye a gida zai ci.
Duba da dama zai ga waɗanda ba su da ma inda za su tsuguna, ba su da matsugunin zama, shi Allah ya bashi. Ya bashi koda ƙarami ne, zai ga wani ya rasa koda ƙaramin. Ya bashi koda na haya ne, yana biyan haya, zai ga wani ya kasa ma biyan haya. Don haka dukkan wani abin da Allah ya baka, ka yi wa Allah godiya akan wannan, saboda ƙasa da kai akwai wanda bai samu kamar wannan ɗin ba. Saboda haka ka gode wa Allah a bisa wannan arziki da ya maka. Ka duba za ka ga da dama waɗanda Allah ya jarrabe su da cututtuka iri-iri, amma kai Allah subhanahu wata'ala ya barka da lafiyarka, ya barka da lafiyarka, kana kazar-kazar, kana kai komo. Wani yana nan kwance akan shimfiɗar rashin lafiya wata da watanni, wani ma shekara da shekaru. Ka duba ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabu wasu da wasu masifu ma da suka fi waɗannan girma, ta ce masifar da za ta shafi addini. Wani Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da fanɗarewa da kaucewa wannan addini, kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya wadata ka da istiqama, kana tsaye kyam kan hanyar Allah subhanahu wata'ala, bai jarrabe ka da fadawa cikin ƙazantar saɓan Allah ba da aikata zunubai manya-manya. Allah ya kiyaye ka daga wannan, ko ya kiyaye ka daga mafi yawa daga cikin irin waɗannan laifuffuka, yayin da kuma aka jarrabu wasu da waɗannan laifuffuka. To kai wa Allah godiya akan wannan ni'ima wadda ita ce mafi girman ni'ima da Allah yake wa bawa.